فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا، وإن تولوا فإنما هم في شقاق، فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها باب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna ranar Alhamis, 6 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 7 ga watan Afrilu shekara ta 2022 miladiya. Kamar da aron mai karanta, za mu tashi fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw, wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq, fa sayakfikahumullahu samiul alim. Idan muka karanta jiya, Allah tabaraka wa ta'ala yake da Yahuda suka ce suka ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa bai da labari sadda Yaquba zai rasu, shi Isra'ili kenan. Shi Yaqub shi ake ce ma Isra'ilu, zuri'arsa ake ce masu Bani Isra'ila, ‘ya'yan Isra'ilu. Na ina ga ya zo sau ɗaya ko Isra'ilu ɗin cikin hizo ɗin wasu kurullah fi ayyun ma'adudat. To sai Allah tabaraka ta cewa ya yi ma ‘ya'yan shi wasiya cewa su riƙe addinin Yahudanci ko su riƙe addinin Nasaranci. Shine Allah ya ce a Yaƙub bai iske Yahudanci ba, bai iske Nasaranci ba. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya ga mu abin da in sun imani da shi, to wannan shine imani. Shine mi imani da Allah da dukkan annabawan da Allah ya aiko ba tare da rage ɗaya daga cikinsu ba. In aka rage ɗaya, to imani ya warware. To balle ma duka shugaban manzanni ɗin gaba ɗaya, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kowane annabi ɗaya aka cire, to imanin babu shi, kamar an ta duka ne gaba ɗaya. To sai Allah tabaraka wa ta'ala da ya lissaho waɗannan annabawan, wanda ya ce qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ala Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya nabiyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum. Mu kan ba mu rage ɗaya daga cikin su, duka sun yi imani da su kowane. To kuma mu haka yadda haka muka mika wuya ga Allah tabaraka wa ta'ala. To su ma Yahudawan, fa in amanu, in suka yi imani su al-yahudu wan nasara dan yahudu da nasara, bi misli ma amantum bihi, da irin misalin abin da kuka yi imani da shi na ayar da ta gabata kenan, qulu amanna billahi wa zalina wa zalina Ibrahim wa Isma'il zuwa ƙarshe. To in sun imani da irin wannan, sun imani da Allah shi kadai ne abun bauta, a Uzairu ba Allah ba ne. Nasara sun imani da Allah shi kadai ne Allah tabaraka wa ta'ala, Isa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, Maryam ba Allah bace, ba matar Allah bace, matakhadha sahibatan wala walada.
Allah bai riƙi mata ba kuma bai riƙi ɗa ba, bai da ko ɗaya, dan bai da buƙatu ko ɗaya daga cikinsu. Da abin da ke sawa a neme su bai da shi, bai da lokacin tsuha balle tsuha yana neman yadda za a taimaka mashi. La uridu min rizqin la uridu an yut'imun inna rabbaka huwal azizul quwwatul matin. Ko shi ba lokacin da yake tsuha balle neman dan ya kama shi, bai mutuwa balle neman wanda zai gaje shi, kamar da Yahaya ko Zakariya ya roƙa ya rusuni wa rusu min ali Yaqub wa ja'alhu rabbi radiya. Yace ina so ya gaje ni, ya gaje in gidan Yaqub, ya Allah ka sa shi yardajje ne. To wannan duk babu, to me za ya da shi ko ba lokacin gajiyawa gare shi tabaraka wa ta'ala. To in suka imani da haka, suka yi da waɗannan dukkan su bayan Allah ne, shine mislu ma amantum bihi din, misalin abin da ku muminai kuka yi imani da shi, irin wannan imanin. To faqad hita da haƙiƙa sun shirya, salaku siratal mustaqima, sun shiga hanya wata take madaidaiciya tabbatacciya wadda za a bi ta a tsira, wadda ita ce in aka bi to za a kai inda ake so a kai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, a samu a tsira a shiga aljanna. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya bayanin su a wurare da yawa. Fastaqim kama umirta, ko manzo Allah ya tsaya kamar da aka hore shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wa in tawallau, in suka juya suka ki, suka juya anil imani bi, gabarin wannan irin imani da kai suka kiya, suka ki imani, har yanzu suna nan kan bukansu, ba su yarda da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wa sallam, kamar su Nasara ba su yarda da Annabi Musa ba, kamar su kuma Yahuda ko su kuma ba su Nasara sun yarda da sauran annaba ko ba su yarda da Muhammadu Rasulullahi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su ko Yahuda ba su yarda da Annabi Isa ba, ba su yarda da Sayyidina Rasulullahi ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To tunda suka kafirce mu waɗannan, to sun kafirce ma sauran duka gaba ɗaya. Shi yasa duka sai ka yi dole ne a imani da su duka, wanda Qur'ani ya ba da hikayar su da wanda bai ba da ba. Kamar da muka karanta karatun baya, hadisi ya zo su 124,000 ko su annaba manzanni 313, sai ulul azami biyar. To su waɗannan wanda ya imani da su duka, Ƙur'ani duka abin da ya hidi cikin 25 wanda aka kama sunan cikin Ƙur'ani dukin gin ko wasu hadisi ya zo da su wanda ya inganta, wasu kuma ya zo da su ta wasu hanya, amma duka da wanda aka hidi da wanda ba a hidi ba, to wajibi ne a imani da su. Waɗannan wanda suke cikin Ƙur'ani da wanda suka inganta daga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sunayensu, to in mutum ya musun ɗaya daga cikinsu ya ridda. Amma wanda ake saɓani kansu annaba ne ko ba annaba ba, kamar irin su Hidru alaihi salam, ko haka ana saɓani, wasu na gani annabi ne, wasu na gani ba annabi ne, waliyi ne shi Hidru. To ire su, to waɗannan in mutum ya yi musun wani, kaga tunda wasu malamai suna cewa ba annabi ba ne, kaga ba ridda ba ne, ba ridda ba ne. To duka dai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce in suka juya gabarin irin wannan imanin suka kafirce, to fa inna ma hum fi shiqaqin, lallai su kam suna cikin wani mummunan saɓani tare da ku, wanda saɓani kuma shine habada ba a shirya. An gane, tunda ya taɓa usul kamar da muka karatun yamma ne ko akwai wanda yake saɓani a usul, shine abin da ake kira rarraba. Akwai wanda yake a furu'a, shi ake kira khilafa, saɓani. Wani ko tafarruq ne, firka, wanda ya shafi usul. To waɗannan yan wanda suka yi wannan kama kuna cikin wani irin mummunan saɓani tare da su, wanda lallai ba ranar shiri. Su dai in ba su dawowa, to mu kuma haka. Fasa ya kafi kahumullah sallallahu alaihi wasallam, da sannu Allah zai isa maka su ya Rasulallah, da sannu Allah zai isa maka su sallallahu alaihi wasallam. Ya Muhammadu, zai isa maka da shiqaqahum, wannan mummunan sabanin naka da suke zowa da shi, yau su zo da wannan, gobe su bullo da wannan, yau su bullo da wannan, kala kala. Kullum su Yahuda suna zuwa da abubuwa Da abin da yake mai shabuhi iri daban-daban, in su bullo da wannan, su bullo da wannan, to sannan Allah zai isa maka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi wannan ubangijin huwa as-sami'u, shine mai ji, dole maganganun da suke yana jin su. Allah tabaraka wa ta'ala ba abin da yake bace mashi, harafi ɗaya bai bace mashi, yana sane ko na li'a qawalihim, ga zantattukan su. Alalimu, kuma Allah tabaraka wa ta'ala shine masani bi hawalihim, da halayensu. Wa karkafahu iyahum, Allah tabaraka wa ta'ala ya isa mashi sharrin waɗannan Yahuda bi katali Quraiza ta ko da kisan da aka yi masu Banu Quraiza, Banu Quraiza wanda aka kashe kusan mutum 700 daga cikinsu, daga ciki har da shi Huyay bin Akhtab, baban Safiya, Allah ya kara mata yadda. Wani fan Nadar, aka kore Banin Nadar suka yi ta ya khuruna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minin ko wala lan kataba Allahu alaihim jalla la'azahum bi fi dunya wal akhirah. To haka aka kore su, wadda rabal jizyata alaihim, aka sa musu jizya. To duk wannan Allah ya sa manzo Allah shanu sallallahu alaihi wasallam, domin da manzo Allah ya zo sallallahu alaihi wasallam, ya zo Madina, to ya iske su a Madina. Kuma kamar yadda muka karanta a baya in shekarun baya ko bara ko, duka waɗannan Yahudawan saboda sun karanta cikin littattafansu cewa akwai annabin ƙarshen zamani sallallahu alaihi wa sallam, nan ne wurin hijira ta nan Makka, sun karanta a cikin littattafansu. To shi yasa duk suka baro wajejen garuruwansu, irin wajen su Falastinu, wasu daga wajen Yaman, duk suka dawo nan suka tare. To nan ba garuruwan da masu littafi suke zanna ba ne ba, amma suka zare suna suka dawo nan, suka zare suka dawo nan, suna jin isowar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa kanu min qablu yastasbuna alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi falanatullahi alal kafirin. Suka zo nan suna dakon zo manzo Allah, amma suna ga masu asalin yan garin, su mutanen Madina din, cewa sun kusa yakansu, annabin da suke jira ya kusa zuwa, da albarkacin shi za su samu nasara a kansu, sai sun kora su. To kuma da ya zo sai Allah bai kaddara suna da rabo ba a ciki ko falamma ja'ahum ma arafu kafaru bi, abinda suka sani din sun tabbata, su malamansu sun sani wannan shine Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Duk wanda ya ganshi daga cikin malamansu ya kallai, ya san dukkan abubuwan da Allah ya bada da siffofin shi da komi nashi sallallahu alaihi wasallam, to shine wannan, ba abin da ya saba a ciki komi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai suka kafirci bagayan ko hasadan mi da anfusin ba da mata bila umul haq, kawai saboda hasada bai ci kuma ga gaskiya sun gani ta bayyana kuru-kuru sun sani, to sai suka kafirce. To su ne waɗannan. To sai maza Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya kulla yarjejeniyar zaman lahiya da su waɗannan Yahuda, da su Banu Nadar, da su Bani Quraiza, da su Bani Mustaliq, kabila su sai da Juwairiya mata manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To dai kulla yarjejeniya su, sai ya shirya aka yarjejeniya ta zaman lahiya, ba su ya kai shi bai ya kasu. In wani ya zo zai yaƙe shi, za su taimaka mashi, shi ma in wani ya zo zai yaƙe su, zai taimaka masu. Ina fata an gane, kamar da ƙasashe suke yanzu, wannan ƙasa ta kula yarjejeniyar tsaro da wata ƙasa, to wata ƙasa ta zo za ta yaƙi wannan ƙasai, to wayin ƙasa za ta kawo gudunmuwarta a samu ta yi nasara da batattaki wanda suka zo yaƙarta. To haka maza Allah ya da su sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma maza Allah ya riƙe wannan alƙawarin, su ma suka riƙe. To ba su fara tunanin sanyi-sanyi da alƙawarin ba har sai da aka zo yaƙin Uhudu. Da aka zo yaƙin Uhudu, sai ga yadda yaƙi ya kaya, aka kashe sahabbai da yawa, 70 da wani abu suka yi shahada, banda masu raunuka, ba wani wanda bai dawo da rauni ba har shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Suka ce to sai suka fara tunanin anya wannan lamarin ko ɗorare ne. Amma sai da manzo Allah ya yi nasara a Badar, to sun samu ƙarfin wannan yarjejeniyar da suka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da aka dawo Hudu, shekara ta zagayo suka ga haka. To da aka zo shekara ta Ta biyar kenan aka dawo za a yaƙin Khandaku. Da aka dawo Khandaku, Abu Sufyanu ya shirya sojoji na inna naha zai zo yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya tattara su ya shirya, ya samu mutanen Ta'if ko a Hawazin. To dai ya samu su suka zo suka haɗu, ya zo ya samu su waɗannan Yahudawan shugabanninsu, Saka bin Ashara, shi Hoye bin Hatab da sauransu. To sai suka shirya, sai suka ce za su goya mashi baya. An gane su da abin da ya faru a Huɗu, suna gani lamarin nan kamar na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam kan ba mai dorewa ba ne. Sai suka warware alkawari, suka warware alkawari kamar da yake cikin Suratul Ahzabi. To suka warware na alkawarin, lamari sai ya tsananta. Shi yasa Khandako ya zo da wani abu na daban, za mu gaba za mu yi kashin Allah yadda. To shi ke da suka warware, aka zo yaƙi ya zo ya zama da ya zama haka, abubuwa suka ta yi. To maza Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai aka samu ne Aimu bin wannan wane ne, Alashja'i ko Na'im bin Mas'ud Alashja'i. To shine Aim, wato mutum ne wanda yake wato popular ne, komi da ruwanka, yana mu'amala da waɗannan Yahudawan, yana mu'amala da Qurayshawa. Dama shi mutum ta ne wajen Hawazin din ne, dama suna shi ne. To shi ya kawai ana cikin wannan yanayin sai ya zo sai musulunta wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma waɗannan Yahudawan ba su san ya musulunta ba, su ma waɗannan Qurayshu ba sai ya musulunta ba, su ma mutanen shi Hawazin din ba sai ya musulunta ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To sai ya ce, ya Rasulullahi, kai man izini da abin da na so in hidi, ko mi zan faɗa in faɗa? Ya ce nema izini ta yi da abin da za ka hidi wanda zai ba mu nasara ka hide shi. To sai ya ta yi. To da ya zo shine sai ya samu su waɗannan Yahudawan shugabannin, sai ya tara su, ya ce na zo muku da wani labari ko wanda ba ku san shi ba. Yanzu ku da kuke hangen wannan abin da kuka yi da Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su Abu Sufyanu, Qurayshawa da kuka yi wannan yarjejeniyar da su, to yanzu in yaƙi ya juya ya juya, kuna ji za su tsaya a yi ta yaƙin nan da su har sai kun samu nasara? In yaƙi ya juya suka ruga suka baku, kuna iyawa da wannan mutuma? An gane za a je da wata magana so da ɓoye sirri. Za ku iya da wannan mutuma? Suka ce a. Ta ce to kun samu matsala. Kun ga dai mutanen shi ba tsoron mutuwa suke ba, shirye suke. Suka ce wannan hau magana ce. Su koma za su yi garuruwansu, mutanen Najadu can abin da ya ta koma za su yi garinsu, shi su ma su Abu Su Biyanu koma za su yi Maka, ku kuma nan kuke tare da shi zanne, kuna ji tana da gyara wurin ku? Suka ce lallai fa ka zo da magana. Sai ce to ni shara zan ba ku, in suka zo ku ce ba ku yadda a yi wannan yaƙin sai sun ba ku cikin sojansu gwaraza matasa masu ƙarhi guda 30, ku riƙe su zamo garkuwa wurinku. Wannan shi zai sa su dage su yaƙin, ko don matasan su sojojinsu masu ƙarfi da ke hannu. Amma ba haka ba, da sun gane mara marugawa za su su baku da wannan mutumin. Suka ce ka zo da magana, ka zo da magana mai kwari, wannan haka za a yi. To sai kuma sai ta wajen Abu Sufyanu, sai ce na zo muku da labari. Ya ce ai kun san din. Ya ce a kai ai mutumin mu ne. To na zo muku da labarin da ba ku sani. Kusan dai waɗannan Yahudawa ko kusan su suna da littafi, shi ma yana da littafi, kusan akwai alaƙa tsakaninsu. To sun yi nidama da suka wuri alkawari da wannan mutumin, sun yi nidama ƙwarai alkawarin da suka ware da shi, sun yi nidama. To yanzu sun je sun yi yarjejeniya da shi cewa to kawai ya yahe musu, in an zo na yaƙin su nemi ku ba su sojojinku guda 30, Gwaraza muhajimun masu kai hari a can su riƙe. In suka za su ce muku wai su riƙe wai dan wata garkuwa, to sun yi da shi zai ba shi, za su ba wannan mutuma shi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk zai yanke su. Suka ce to haka aka yi, ce to ai shine na gaya muku, to Allah saka ma da alheri, ake sa ake son tare. To da ya gama da sunan ya bige, to sai ta wajen mutane ne, ya ce mutane na zo muku da wani abu, na ga shirye-shiryen da ake, na gani, amma kusa wani abu, kusa waɗannan mutanen suna da littafi, Muhammadu na da littafi, kusan akwai alaƙa tsakaninsu. To sun yi nadama, kuma ɗan gari ɗaya ne su, to sun yi nadamar wannan abin da aka yi. Saka in ya zo muku za su ce muku sai kun ba su 30 cikin sojojinku masu ƙarfi, matasa gwarazan da kuke ji da su 30 su riƙe hannunsu. To da suka yi nadama shine suka yi da shi wannan mutuma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan ya ce Rasulullahi, to ya zancen tonuwa za a yi, an fahimta ko? Yau sai da ce bi hazar rajuli, da wannan mutuma, to wanka bashi sai kun bashi waɗannan ya yanka su, sannan ya yahe musu. In sun ce kuwa su kako ba su, suka ce kai dan uwa yayi, dan uwa yayi. To shikenan haka ya gama da su, sai suka dada aka zo yaki, aka zo Khandaku. Tunan kuma su manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ana na ana tuna rami wanda za a zagaye Madina da shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana ta tona rami har da shi, aka raba duk mutum 10 zira'i 40, duk mutum 10 zira'i 40, haka aka raba, aka ta aiki, kowa aka tube aka ta yi sallallahu alaihi wa sallam. Wannan duka manzo Allah na koya mutane rayuwa, yana koya mutane rayuwa, tare da kuma Allah ya isa mai aikin, amma kuma wannan aikin sai an yi shi. Kuma dai karatun da muka yi ran nan, alamar Allah zai ma alamar tashin da kai, irin tsayuwar da kai, alama za ka haddace Ƙur'ani, alama yadda ka miƙe kana yi, alama ba za ka haddace ba, alamar rashin yadda ba ka yi, ko ba ka ba ne? Ku yadda ka himmantu, to shine lallai ba shakka Allah ya rubuta za ka haddace. Amma alamar baka ciki, to alamar lallai irin yadda kai ma ɗauka abin ba da gaske ba. Haka ta wannan rami yana zagaye Madina sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To su ne su waɗannan Bana Nadar. To daga ba dada bayan an gama, to sai shekara ta biyar kenan, ta huɗu, to sai aka zo manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, dama sun wara alƙawari da shi, shine Ayyam bin Mas'udin al-Ashja'i nan ya musulunta, an gane ko? Dama shekarar da ta wuce kamun wannan shi ya zo da ya ba manzon Allah tsoro, to shine kuma yanzu shi hirgita mai kafiran nan yayi nan ya goge da wancan. To shine Allah tabaraka wa ta'ala ce subgatallah, wannan wa shine rini irin na Allah tabaraka wa ta'ala, wa samila subgatallah. Nan za mu tashi ko? Na.
صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون.
Sibgatallah, wannan shine irin rini na Allah, rini irin na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wataran Banu Isra'ila sun tambayi Annabi Musa alaihi salam, ko ubangijin kai yana rini? Sai shiru ya ba su amsa ba. Suka sake tambaya ce, ko ubangijin kai yana rini? Ya shiru ya ba su amsa ba. Suka tambaye, sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ce mashi, ka ga musu Allah yana rini, ni nike rina ja, nike rina fari, nike rina baki, duk kalar da ka gani to rini na ne, ni Allah Tabaraka wa ta'ala. To sibgatallahi, rini irin na Allah, shi yake rina kafiri ya koma musulmi, ya rina munafiki ya koma mumini. Duka wannan shine rini irin na Allah Tabaraka wa ta'ala, sibgatallah. Ko kuma suka ce sibgatallahi Addinin Allah Tabaraka wa ta'ala, ko kuma fitratullah, kamar da yake a nan ko Ibrahima sibgatahu sibgatallah, shi Ibrahim sabagallahu Ibrahima, Allah Tabaraka wa ta'ala ya rina Annabi Ibrahim alaihi salam da ayyuka na alkhairi. An fahimta? Da ayyuka na alkhairi ya rina shi da haihuwar 'ya'ya annabawa, da annabawan da za a haifa daga cikin zuri'a shi ne. Na sibgatahu, shi rini ne na Allah. Sibgatallah ya fitratullah, shine halitta irin ta Allah. Fitratullah allati fatara nasa alaiha, shine addini da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta halitta akai, ko ɗabi'un da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta halitta akanta. Ko kamar da ke cikin hadisin Bukhari da Muslim, alfitratu khamsun, ɗabi'o'i guda biyar ne. Ko na hadisin alfitratu ko ashirin, akwai wanda ya zo guda 10. To duka waɗannan ɗabi'un wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci ɗan adam a kansu, wanda kusan waɗannan guda biyar ɗin kusan Annabi Ibrahim shi ya fara su alaihi salam, shi ya fara hurhura, shi ya fara kugunu alaihi salam, shi ya fara yanke farce waɗannan da aske gashin mara da na hamita. To kusan duk waɗannan abubuwan kamar da suka na hadisi, shi duk awaliyati yana cikin awaliyati, farkon abubuwan da shi Annabi Ibrahim shi ya fara su. Na shubbiha fitratullahi bisirgi, sai aka kamanta wato halitta Allah Tabaraka wa ta'ala wadda yayi da rinawa, liba ya asarihi ala sahibi, saboda wanzuwa wannan asar din ga wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba wannan. Wani Allah ya rina shi mai haƙuri ne, to da ai mai yana naka za ka gan shi, kaga kawai rini ne Allah, Allah ya rina shi wannan mai haƙuri ne. Wani Allah Tabaraka wa ta'ala ya rina shi mai kawaici, wani an rina shi mara haƙuri, to ko da haka za ka gan shi asar ɗin rishin hakurin na tare da shi. Wani an rina shi mai baiwa ne, mai alkhairi ne, to haka za ka gan shi da alkhairin da baiwa ba ta rabuwa da shi. Wani an rina shi marowaci ne, to wannan rinan na ruwa da aka yi mai haka za a gan shi kawai bai rabuwa da shi. Saboda haka kawai rini ne na Allah Tabaraka wa ta'ala, fitar lalati fataran nasa alaiha. Ko kuma hadisin kullum mauludin yuladu ala fitrati ko illa anna abawahu yahawidani ya nasrani ya majisani. To ko wannan haka za a gan shi ala sahibi abadan, kama ya buka sibgu fi saubi, kamar da tuwa an aka rine ta, to wannan rinin yana nan ga wannan tuhai. In ka ji aka ma rini, to ba ganin rinin ya bace, yana nan tare da shi. Kazalikal imanu, haka ma imani yake, wanda aka rina shi da imani, to wannan imanin bai rabuwa da shi. Wanda aka rina shi da san ibada, haka za ka shi ko da wani lokaci san ibada, san aikin alkhairi. Wa mushkilatu ma yaf'aluhu ma'a ma yaf'aluhu nasara, wato mushkila abin da su nasara suke aikatawa. An gane? Yawa. Sai dai su duk wanda za a haifa, kamar wata hadisin makaranta, kullu mauludin yuladu alal fitra, an haihe shi a bisa fitira ta Allah Tabaraka wa ta'ala. Musulmi ne aka haifa mutumin kirki, sai dai in gidansu ba mutanen kirki ba ne, in ya tashi ya tashi da mummunar ɗabi'a ta rashin kirki irin ta gidansu, ko in kafirai ne su maida shi kafirai. Illa anna abahu ya hawidani ya ayu yunasrani, sai dai iyayen su maida shi ba Yahudi ko su maida shi ba Nasare, ko kuma in majusa ne su maida shi ba Majusi, pagan mara wanda ba su da littafi. Na za ka yaro wabalaga yau musabi ya kai rana ta bakwai, to labudda an yi gusala bima'in ya kuzunahu minal ma'amudiyati ko ba mu kawai yaro sada aka haihe shi, to in ya kai shekara 7, to sai a zo sai a mai wanka da abu wani abin da yake na ta'awidi wanda zai saba da shi na ibada, wanda zai tafi a haka. Kamar da hadisin ko idan yaro ke shekara 7 a umarce shi da sallah, in ya kai 10 in ya ƙi a bige shi, ya saba da ita. In aka yi mai wannan, to shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake ga mu, shi Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake rina bayan shi kowane Ya aza shi da aikin da zai yi, rinin aikin da kalar da aka yi mai. In aka yi mai wani kalar baki, wai ya zubi lahi, to ɗakin za a yi baki ne. Wani aka yi mai kalar fari, da wanda za a yi insha Allah fari ne. Kowane abin da Allah ya rina shi da shi, to shine zai yi. Kamar da Allah Tabaraka wa ta'ala rinin shi, walau khalaqa kuma ma ta'malu, Allah shi ya halicce ku da abin da kuke aikata. Wa kullum yassarun ko wa kullum yassarun lima khuliqa bihi. Kowane aiki wanda mutum zai yi, to mai sauƙi ne, an yassare shi ga abin da aka halicce shi da shi. Duk abin da aka ce zai yi, to wannan aikin mai sauƙi ne, bai jin wuye shi, bai jin wuye shi. Yanzu wani ko awaki aka aje ya zai yanka su, to sai hankalin shi ya tashi. Amma wani ba awaki ba, mutum ma sai ya kama ya kada yanka, kuma ya kamo wani bacin ya yanke wannan ya sake yankewa. A kullum mai sura lima khuliqa lahu, an yi sare ma kowa abin da aka halice shi da shi. Ko hadisu Bukhari da Muslim na aka je wata janaza, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sai ɗauko wani dan ice haka, kamar yana tona ƙasa haka, yana dan karkartawa haka. Sai manzo Allah ya ce, kun gana kowane ɗaya daga cikin ku Allah Tabaraka wa ta'ala ya gama mashi aiki. Wanda yake dan aljanna zai yi aikin yan aljanna, wanda yake dan wuta zai yi aikin dan wuta. An riga an gama. Ko kuma lafazin ya ce, kun ga wannan nan abin da yake nan, wata takardu ga hannun shi nan, suna yan aljanna ne tun daga farkonsu har ƙarshe, nan tun daga farkonsu har ƙarshe. Kuma da aka gama sai aka irin abin da ake ne yan boko, aka ja layin nan cewa ba a ƙara kowa, yau da ake marasidi. Sai ce nan wa nan kuma yan wuta ne tun daga farkonsu har na ƙarshe, shi ma an ja layi, ba a rage, ba a ƙara kowa, ba a ragewa. Sai ka ce, to ya Rasulullahi, aiki to aikin hoto me kenan za mu yi? Ya ce yi malu wa kullum ya sara lima khuliqa lahu. Ku dai ku je ku yi aiki, kowa an halitte shi, an yi sare mashi abin da zai yi. Ko ne wanda aka yi sare mai sai ga yana da sauƙi, ko ne yana da sauƙi. Yanzu kamar la ilaha illallah da aka yi sare mu ita, tana da wahala? Ba ta da wuya. Kawai sai ka yi ta, ko ne sai ka faɗa, ba ka jin komi, ba ka jin wuyarta. Amma wanda ba a yi sare mai ita ba, to ba ta faɗuwa. Zai nemo karanta ko Abu Jahal ga shugaban abin duka, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce kai wannan kalma guda ka tsira. Ya ce bai yi wannan abin kunya, ba a yi sare mashi ita ba, ba a yi sare mai ita ba. La ilaha illallah kawai, Muhammadu Rasulullah. Amma yana gani ƙarshen abin kunya shi kenan, ya ƙura abin kunya. Kamar shi kawai ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ya ce baya na aita ɗumi, a ce na ji tsoron takobi, ce ne wannan ma da ke bisa ciki na, wannan dan gudulilin yaron shi ke man ciwo, ba ma kashe ko ba. Wannan Abdullahi bin Mas'udin ko radiyallahu ta'ala anhu. To kullum ya sarar lima khuliqa da an yi sare ma baka jin wahala. Kowane aikin da zai yi yanzu da aka yi sare mai, in aka yi sare ma har da yan ƙwallo, wani in ka je na tarihinsu, to yadda ka san Profesa Makar na sahabin sahabbai na tarihin sahabbai, ka je na kama sunansu, sai ya gaya ma kowa inda yake, ya gaya ma albashin kowa. Koko ƙwararku an yi sare mai, sai ka ji wannan ayo yanzu wuri kaza yake, daga wuri kaza ya taso ya koma wuri kaza, yanzu ma suna nan suna za su saye shi, an taya kaza. Sai ka ji ba rubuta suke ba, kawai da ka so da an yi sare mai. Wallahi ka jo ta da matal gobe rana, wallahi in ka tara samari 20, To suna iya kowane yana iya kama sunayen ƙwallo anna 20 20, amma da ke za su iya kama sunayen sahabban manzan Allah goma goma da kyar. Sai sa'a don ba su da matsala da su. Waɗannan dai su suke da matsala da su, su suka haddace, kuma kullum cikin haddasa su. Wallahi makiyanka makiyan annabinka, kana ta tutiya da su, su kuma ba san ma kana yi ba, su ma tutiya da kai ba, su ma kaunarka. To kullum mai sarar lima khuliqa lahu, sai mu gode wa Allah ko? Wallahi sai godiya ga Allah da ya sare mu cikin aikin shi wanda yake so. Kawai kawai irada ce ta Allah, azal azal. Na fama ahsanu min Allah subga wa man ahsanu min Allah subga. Ai babu wani wanda ya kai Allah iya rini, babu shi, babu. Kasan su masu rini ba su rina baki ya koma fari, ba su duk mai rinin, masu rinin duniya ba su mai da baki fari. Shi kuma Allah rinin shi zai mai da baki fari, ya mai da kafiri musulmi, ya mai da munafiki mumini. Na ba za ka samu ɗaya ba ahsana min Allah sibgatan, mahi kyawun rini kamar Allah tabaraka wa ta'ala, babu shi tabaraka wa ta'ala. Wa nahnu lahu abidun, mu kam mun zamo masu ibada ga Allah. Kuma kana nan wanda yake da bakin gashi ko a hankali a hankali sai ga gashin da ya koma fari tas tas, sai Allah sai ya koma fari, ya rine shi ya koma fari, kamar da makaranta ba. Annabi Ibrahim shi ya fara furfura, sai da ta hito ya ce ya Ubangiji wannan aka ce natsuwa ce, sai ce to Allah karo tunda natsuwa ce. Ita wai kamar ana cewa mutuwa ce ta balbada ma gishiri, ita fara lasawa. Sanwa da an kai sa gishiri a da kusa da uwa sai ci, to wai mutuwa ta balbada ma gishiri da ka kusa da uwa. Allah za mu cika da imani. Na wani hana lahu abidun, mu dai muna nan masu ibada ga Allah. Mu kam muna nan masu ibada ga Allah tabaraka wa ta'ala. Ba mu bauta mu kowa sai shi Allah, shi kadai ne abin bauta. Qala al yahudu lil muslimin, sai Yahuda suka ce mu musulmai, nahnu ahlul kitab al awwal, mu ne masu littahi na farko, wa qiblatina aqdamu, kuma alƙiblar mu ita ce mafi tsuha daga alƙiblar ku aiku. Alƙiblar mu ita ce farko wadda tuni ake kallanta ana bautawa Allah tabaraka wa ta'ala. Walam takun al anbiya'u min al arabi, kuma ba taɓa yin annaba cikin Larabawa ba. Su Laraba ba taɓa yi ba. Walau kana Muhammadu nabiyan, da annabi Muhammadun ko annabi ne, to la kana minna, da ya kasance cikin mu, da cikin mu za a same. Annabi shine farko annabi cikin Laraba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko shi da ake ce ma ja'ahu min nazirin ko min bashirin wala nazir, ba su taba samun wani annabi mai galgadi ko mai albishir ya zo musu ba, ba taba ba. Su Quraysha ba taba samun annabi ba, duka Makka ma ba taba samu. Wannan shine farko annabi balarabe sallallahu alaihi wasallam. La takunu illa fi bani Isra'ila, babu wani annabta ba da kasancewa sai cikin bani Isra'ila. Lada 10, duk da lada 10, duk ɗaya lada 10 akalla ke na mahi karanci, ko kuma har guda har 700, har 700 a lillinka a ba da 700. Masal zai fi kona malamin fi sabilillahi ka masal habati nambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu dha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Wani ya ɗauki ƙwaya ɗaya, Allah yake ba da misali, kamar ka ɗauki kwara ɗaya ne ka saka cikin ƙasa ka shuka. In ka sa cikin ƙasa ka shuka ɗin nan, To in ya hito ya zangarniya ɗaya, tana iya zuwa sai ta saki, sai ta yi ta saki rassa ita shukai, sai ta saki zangarnuku guda bakwai. To in ta saki bakwai, aƙalla kowace zangarniya a samu ƙwaya 100. To in ta yi wannan ƙwaya 100 guda bakwai, nawa kenan? Ba 700 kenan ba? To kaga ɗaya ce ta ba da 700. To cikin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to wani zai yin aiki kwara ɗaya a saka mai da 700 a cikin shi. Wani ma ana lallinka mai har miliyan 2, kamar da zo cikin hadisi ko ana lallinka shi har miliyan 2. Wani ma haba lissahi, inna ma yakun sabirun ajrahum bi ghairi hisab. Wani sai dai Allah kawai, kawai shi zai biya, ba lissahi, ba kididdiga, musamman masu haƙuri. To al'umma manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Yasa la lahira in aka zo ana salamai, aka salami waɗannan ko ne ana ba su ladarsu, Yahuda, Nasara da aka ba su ladarsu, su ga abin da ake ba al'ummar manzan Allah, sai zo ce ya Ubangiji, waɗannan mun riga su, aikinmu ya hina su yawa, ya hina su wahala, na ga abin, mun ga abin da kake ba su ya hina mu yawa. Sai Allah ce abin da ne muku alƙawari zan ba ku, na ba ku. Su ce eh. Su zalika fadali utihi man asha, wannan falala ta ce ina ba da ta ga wanda na ga dama, tunda na dai sallame ku ba bashi, eh ka sallame mu, to ku ta shine rabon, wannan kuma shine nasu. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi wannan shine mu falala ce kawai za a bayar da ta a lillinka a lillinka ko na hadisu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah zai kusanto da bawa, wai sai Allah tabaraka wa ta'ala kamar haka ya dawo kafa da shi, ya ce bawa na, ka tuna kai man kaza, kai man kaza, kai man kaza? Ya ce ina tuna. Ka tuna kai man kaza, kai man kaza, kai man kaza? Ya ce ina tuna. Sai ce amma na suturce ka lahira ko? Ya ce i. Sai ce to nan ma ka san ko yanzu ban zuwa kuma na suturta ka ni kamar dai ni Ubangiji kuma zo nan tona ma asiri, ita ya ka na sallame ka. Shi kenan an gama. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wani kuma sai an kai shi wuta, wai ya zabi lahi, Allah ya kiyaye mu, ya zannu, sai a hiddo shi, a hiddo shi, a kamo shi, a zo da shi, a ce kana iya tuno abin da ko kana iya tuno duniya irin wasu 'yan gurce-gurce da rai ke yi? A ce i. Ya ce i. Sai ce to Allah ce to je kai gurinka. In ya guri ya guri, sai a ce to na ƙara ma da linkin wannan abin da kai guri sau 10, ta yi aljanna. Ya ce ya Ubangiji, kamar dai ka neman izgili har linkin duniya 10, shi yana gani kamar abin ya yawa. Al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wasu kuma kawai haka na tattara su kawai a ce ta su ta yi. Na zo hadisin Bukhari da Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ko ya karanta rabbi innahunna ahlana kaseeran minan nasi wa man tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Ya karanta kuma sai ya karanta wa in ta'zum fa innahum ibaduk wa in ta'zum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Sai manzo Allah sai ya kama kuka, ya ce Allahumma ummati ummati. Ya ta kuka sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ta kuka, ya ce to can da Annabi Ibrahim ya ce waɗannan gumaka sun batar da mutane da yawa, wanda ya bi ni na tare da ni, wanda kuma ya saba mani to Allah kai dai ne mai gahara mai jin kai. Kaga ba sai da za a yi da su ba. Nan kuma Allah tabaraka wa ta'ala da Annabi Isa, shi Annabi Isa ya ce Allah an kai musu azaba bayan ka ne, in ka gafarta musu ma bayan ka ne. Sai Allah ya ce mu Jibril je ka jiyo mani me yake makuka, na yi ka sanin amma abin da yake makuka, amma je tambaye shi sallallahu alaihi wasallam ka ce me yake makuka ne, me ya faru? Ya zo ce ubangijin kana gaida ka, ya ce me yake makuka? Ya ce kuka na ummati, al'ummata, al'ummata. Sai ya koma ya ga ya ce Ubangiji ya ce al'umma shi yake makuka. Sai Allah ya ce inna sanurdika ko fi ummatika wala nasuka. Ya ce kai haƙuri Muhammadu, wallahi sai nema abin da sai na yi dadda kai cikin al'ummarka.
Kai kanka sai ka ce eh yayi. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ba za mu bakanta mare ba cikin al'umma ka Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To ita al'umma ce ummatu marhumatun, mai alfarma, al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ta yake ta to ku aikin ku naku ne, mu ma namu aikin namu ne. Naku za a saka muku da naku wanda kuka za a saka mu namu, mu ma da wanda muka yi, wanda muka yi. Allah tabaraka wa ta'ala, wani hadisi manzo Allah na cewa shi manzo Allah tabaraka wa ta'ala karamta shi da baiwa tai ta wuce bawan shi ya tsirce shi duniya, kuma sai ya je lahira kuma ya tona mai asiri. Ko babban mutum bai balle Allah. Yace kuma haka wanda kuma aka yi mashi haddin abin da ya nan aka yi mai haddi, to kuma Allah tabaraka wa ta'ala ce ban azabtar da kai duniya, kuma zo lahira in sake azabtar da kai. Annabin da ya zo balarabe, haza ma arafnahu, Yahuda suka ga musulmai, wannan shine mu abin da muka sani, wannan shine abin da muka sani. To shine Allah tabaraka wa ta'ala sai saukar da wannan ayi, wala tahajjuna na fillahi.
ولا تحاجوننا في الله هو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون.
Na Allah tabaraka wa ta'ala ce kullahum ya rasulullah, ka gaya musu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, atu hajjuna na fillahi, yanzu ku yi jayayya da mu a cikin lamarin Allah tabaraka wa ta'ala. A hum yakasumuna rahmatar rabbik idan la asakatum khashyata linfaqo. Su ne suke raba rahama Allah balle su riƙe? Ba su suke raba ta ba, Allah shine mai raba ta, kuma shi yake sa manzancin shi inda ya so ya sa shi, kuma shi yake ba da baiwar shi inda ya so ya ba da ta. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Shi falala ce ta Allah, yana aje ta inda ya so ya aje ta. To su ya za su ja da mu cikin lamarin Allah? Abinda Allah ne mai yi, kayan shi ne. An tafa nabiya min al-arabi, in dan ya zabi wani annabi daga cikin Larabawa ya aiko shi manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa huwa rabbuna, ai shi ubangijin mai badawa din shine ubangijin mu, wa rabbukum, kuma shine ubangijin ku. Falahu, saboda ya samo shi Allah an yi tafi min ibadihi man yasha, ya zaɓi wanda ya ga dama daga cikin bayan shi ya sa shi annabi, ya zaɓi wanda ya ga dama ya ba shi annabta. To dukkan annabawan da aka yi mafi yawa Bani Isra'ila ne. Shi zama Annabi Musa yake kullum yake gaya musu ko ya bani Isra'ila zkuruni matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yuti ahadan min al'alamin. Yace ya ku bani Isra'ila, ku tuna wa ni'imar da Allah ya muku, ku tuna ni'imar da Allah ya muku, ya sanya annabawa cikin ku, ya yi ku sarakuna a duniya, ya ba ku abin da bai ba wani ɗan adam ba. Ku tuna wannan alkhairin, wannan ni'imar da Allah ya muku. To Allah tabaraka wa ta'ala cikin falalar shi, shi ya zabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya aiko shi da wannan addinin. Wala na amaluna, ayyukan mu namu ne, nujaza biha, za a saka mu da ita. Mu muka abin da muka aikata namu ne, mu za a saka mu ba ku ba. Wala kuma amalukum tujazawna bihi kuma biha, kuma abin da kuka yi za a saka muku da ita, wannan abin da kuka aikata din kowa za a saka mai da nashi. Ba a ɗauko aikin Yahudu a saka ma Banasare da shi, ba a ɗauko na Nasara a saka ma Yahudu da shi, ba a ɗauko na Banasare ko ba ne Yahudi a saka ma musulmi da shi, kuma ba a ɗaukan na musulmi a saka musu da shi. Kowane Allah tabaraka wa ta'ala zai ba shi lada aikin da ya dan dai namu yawa gare mu ɗan kaɗan ne sai albarka, ɗan kaɗan mai yawa. Allillin Abdullah mukhlisina lahu dina hunafa ko wa yuqimu salata wa yutu zakata wa zalika dinul qayyima.
To lahu dina wal amal fa nahnu awwalul bil istifa'i minkum, mu ne farkon wanda Allah ya fara zabuwa daga gare ku. Na ga lokacin da dan saura ko na am yaquluna inna Ibrahima. Na bismillah. Na alhamdulillah, adama da wajen 10 muka ware ko sai mu kwana. Alhamdulillah, za mu tashi am yaquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa ko wa Yaquba wal asbata kanu hudan wa nasara qul antum a'lamu amillah. Na to alhamdulillah, ta wani al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to kowa kowa ya ga abin da zai taimaka mata da shi, kowa ya dage ya aiki don taimakon al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk inda kake nan ne za ka taimaka ma al'umma, kowa inda yake, kowane kama aiki ne na ofis, kowa inda yake nan ne wurin aikin shi, ko inda kake to nan ne inda za ka taimaki wannan al'umma, inda ga me za ka yi mata. Don maza Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan yana sa ido kowa ya ga me yamma wannan al'umma, wanda ma ya cuta mata maza Allah sallallahu alaihi wasallama to ya san ya cuta ma al'ummar shi. Allah ya taimaka mu, Allah ya biya bukatun, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya sare mu dukkan lamuran mu, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abinda ya tsananta Allah ya kai mana maganin shi, Allah ya kawo mu al'umma manzo Allah mafita.